Daddy. Daddy.
Oh.
Ai ni na alƙawarin ba zan sake ma magana ba a lokacin da kake cin abinci kake karanta jarida.
Ai ba kwa gane karanta jarida. Kana cin abinci. Wato nan ne zaka dinga ji labari yana shige ma ƙwaƙwalwa. Sannan kuma garɗin abinci yana fita.
Au, kana nufin ka ce abinci na bai da daɗi sai an haɗa da jarida?
Daddy, da yanzu ni na faɗa haka da yanzu an ce ina santi.
To ka ji ma yaro kenan.
To ba a ce dai kana santin ba dai. Wato ni nake santin kenan.
Duba rana da wata suna da haske, gimbiya ta seke soyayyar mu har abada. Ko rana da wata sun daina haske, gimbiya ta seke soyayyar mu har abada. I love you baby, sarauniya baby. I love you baby, soyayyar mu har abada. I love you baby, sarauniya baby. I love you baby, soyayyar mu har abada. Na samu ɗiya kyakkyawa, duba yarinya son kowa, ke na baiwa amana, amanar zuciyata. Mama used to tell me, when you find a good girl, don't you ever let it go. No, no, yeah. Hajiya ki ganta, ita ce sarauniyata, ai, gimbiyata, ɗanɗano na zuciyata. Wanna show her to the world, tell everyone of our love. Our love is here to stay, this love will never die. Rana da wata suna da haske, gimbiya ta seke, soyayyar mu har abada. Ko rana da wata sun daina haske, gimbiya ta seke, soyayyar mu har abada. I love you baby, sarauniya baby. I love you baby, soyayyar mu har abada. I love you baby, sarauniya baby. I love you baby, soyayyar mu har abada. You remember how you used to play, used to play under the guava, under the guava. Sure you remember how you used to dance when I blew my flute, when we were coming back from school, way back for JS2. Hajiya ki ganta, ita ce sarauniyata, ai, gimbiyata, ɗanɗano na zuciyata. Wanna show her to the world, tell everyone of our love. Our love is here to stay, this love will never die. Rana da wata suna da haske, gimbiya ta seke, soyayyar mu har abada. Ko rana da wata sun daina haske, gimbiya ta seke, soyayyar mu har abada. I love you baby, sarauniya baby. I love you baby, soyayyar mu har abada. I love you baby, sarauniya baby. I love you baby, soyayyar mu har abada.
Ya sai a dinga hon ka zauna waje kana jin mutane. Anti?
Ya kuke? A'a, anti sannu da zuwa. Ashe kin zo.
Fatima, daga ina kike? Fatima, awa na 2 a cikin gidan nan, ina kika tafi sai yara su kadai?
Daman na je wajen biki ne, to ni ce babbar bakuwa a wajen, to idan na bar wajen komai zai iya lalacewa, shi yasa na dan tsaya a wajen.
Haka kika ɗauka rayuwarki ko? Ƴaƴanki ba fa ƴaƴan wasu ba. Ke ko ƴaƴan riko ne, na yi imanin ya kamata ki sa ido akan su, bare ke kika haifi ƴaƴayen nan. Na zo gidan nan fiye da awa 2 sai yara kaɗai a cikin gida, babu ke, babu mijinki, kuma baki da 'yar aiki, sun dawo makaranta ga yunwa ga ba abinci. Ya ke azabtar da iyalinki da kanki. Haba Fatima, me ke damunki ne? Ke kika haifi ƴaƴanki fa. Yanzu ba kya gudu saboda Allah wani abu ita su a cikin gidan nan ba ki nan, daga su fa sai mai gadi. Yanzu idan ta je ta kunna gaza ɗora musu abinci, ikama da wuta fa.
Haka ba za ta faru ba. Allah wuce zuciya kike haƙuri. Ke.
Ina faɗa miki gaskiya ne akan iyalinki. Jibrilu suka rame, suka kwanjame, sun dawo makaranta ba kowa. Haba Fatima, duk duniya ba ki da wanda ifi su wallahi. Amma tun da haka kika ɗauko tarbiyyar su, ni zan tafi. Dama na fito da su ne in je in sama musu abinci in sai musu ci. To tun da gaki, ki je ki ɗora musu abinci su ci, ba su ci abinci ba daga makaranta.
A anti dan Allah tsaya. Ki yi haƙuri dan Allah, mu je ko ruwa ki sha.
Ba zan sha ba wallahi. A'a a'a, ki je ki lura da 'ya'yanki.
Ya haƙuri dan Allah, ki haƙuri. Ya haƙuri.
Kai. Fatima, ilimi gare ki na zamani da addini, amma dai kin take su.
Ka gani, mu je mu ci yanzu. Mu ci abinci ko ya gani? Gani ki.
Assalamu alaikum. Eh, my baby.
Ya na ganki a fusace?
Dole ka ganni a fusace. Amma tashin farko ina mai neman afuwarka saboda rashin dawa na da wuri akan lokaci.
A'a, to naji, amma har yanzu baki faɗa min menene dalilin da yasa kika shigo a fusace ba.
Dole in shigo a fusace. Na bar mijina a gida da bibi na, ban girka masa abinci ba sakamakon fashion da suka yi yawa yawa a asibiti.
To in dai dan wannan ne, kada ki samu damuwa. Kalli can.
Ban gane ba.
Na girka miki abinci. Ko ba kai ka taya ni ba a cikin kicin muka yi abinci?
Kai ka taya shi?
Tashi.
Anya to abincin to. Wow.
Sai ki zauna ki ci ki huta.
To, na gode. Amma ya kamata ka sani dafa abinci ba aikinka ba ne.
Eh, na yarda da wannan. Amma shi kuma aure ai dan taimake ni in taimake ka ne. Idan baki da uzuri da za ki iya yin abinci, ni sai in yi. Ni ma haka wasu abubuwan da ba zan iya ba, ke ma ki taimake ni. Amfanin aure kenan.
To, na gode. Aya, zo mu je ciki. Au, na manta.
Me kika manta?
Allah ya haɗa mu aljanna.
Amin ya rabbi.
Wai ke me kika ɗau aure ne? Kin ɗau aure kamar duniya ce da za ta mai da mace ƙuntacciya mara galihu yin abin da take so? Ah, ni ba na ɗaya daga cikinsu.
To ai da dama wasu matan su suke sa kansu a cikin duhun wahalar aure. Su zama ba su da walwala, ba su da galihu, ba su da yancin su yi abin da ransu yake so sai abin da mazajen su suka zaɓa musu.
To Fatima ba ta cikinsu.
Na ga alama.
Fatima ta san 'yancinta. Ban yi aure ba don in zama baiwa. Ban yi aure ba don in zama ba ni da dama gudanar da ra'ayina, abubuwan da nake buƙata. Yawwa. A'a.
Muguwa. Wato a duniyar auren ma baki jefar da jarfar taki ba.
A'a. To gaya min yanzu idan muka je wajen fatin nan, wa zai kalle ni ya ce ni mata aure ce? Na ɗaya kenan. Wa zai kalle ni ya ce yara na guda biyu? Ke dai kai bari.
Gaskiya ne ƙawata.
Ya, time yana tafiya fa, zo mu tafi. Yawwa, abu ɗaya. Duk macen da ta so ta tsufa, ita take tsufa. Wannan magana har cikin raina nake gaya miki shi.
Gaskiya ne ƙawata.
Ko ban haɗu ba?
A sosai ma.
A'a.
Wannan ƙofa kaɗai ta isa ta saka ka balle balle. Ka bari a gama a baka mana.
A ni sauri nake, kuma na ma duba na ga bai dahu ba. Wai ku gidan haka ya zama? Daga zarar mai gidan ya fita, yara sun tafi makaranta, ita ma mata gidan ya ta ɗau gyalafi ta fita.
Eh, ba shekara ɗaya ba, ba shekara biyu ba. Haka suka tsara wa kansu da ɗin wala hairan. Ita hajiya wayewar tata da yawa. Shi kuma alhajin, in gaya maka, bai damu da komai na gidan nan ba, in gaya maka ba wani abu da dame shi na rayuwar duniya. Ni wallahi ba ma su ɗin ba, yaran na fi tausayi.
Sauƙin ta ma ɗaya, yaran suna zuwa makaranta.
A to haka ne dai kam, kuma baka san wani abu guda ɗaya ba. Ita fa har wata propaganda take faɗa don tsabar wayewa, wai ita ba za a yi mata kulle a mai da ita kamar wata baƙuwar tunkiya ba.
To in dai haka ce wayewa, Allah ya kyauta. Ai wannan ba wayewa ba ce. Matar aure in bata zauna a gida ba, ina za ta zauna?
Sai dai mu ce amin.
Zuba mana shayin.
Wallahi tallahi sai dai mu ce amin, amma kuma dai kam.
Kaga baban Akila da Muhsin.
Ƙware kan ka faɗa ka kuma ƙara faɗa, abokin baban Akila da Muhsin.
Ni mamaki kake bani ma, na ga kwata-kwata ka babba ka tsufa ba.
Tsufa, tsufa fa kace? Haba, ya kake irin wannan magana? Kai kwanan da ka dawo daga Singapore kana magana kamar irin na kamar yan ƙauye, kai tsufan kai?
To in banda abinka, menene ya haɗa zancen da nake da kuma ƙauyenci?
Shirin mutum zai bari aure ya tsufar da shi? Kai da kai auren ka tsufa ne?
Eh to ban tsufa ba, amma kuma idan ka duba yana kan wani mataki wanda mai aure ne kawai zai iya hawa kansa.
Sai kai ta zama a duhun kanka. Ai ni dai ba zan bari aure ya hana ni rayuwata ta jin daɗi ba, ko kuma irin rayuwar da nake yi tun lokacin ina samartaka.
Wai yanzu kana nufin cewa rayuwar nan da na san ka irin yadda kake a da har yanzu baka canza ba?
To ai ina jin ma in ma ba ma latti ne ba, ai yau ma ina jin ina da wani casu ma. Bari in kira Gabriel Chunkus, bari in gani ko saboda till down zani yau, until mama calls.
Na gane, a ba sai ka kira shi ba. Wannan wato an saka bani kenan cewa kana da mafati. To ni abin da ban sani ba, kana matarka ta sani? Dariya, dariya na baka.
Wato ina ganin da ya kamata dai, ina ganin ka tsaya a bus stop.